Ne wal husni ko a ce kyakkyawa ne, wato wal husni din adafi ne akan sihhati, ba wai adafi ne akan yin isnadin ba, ba adafi ne akan isnadin ba. Wal hukmu sihhati wal husni, inda aka hukunci da cewa wannan ingantacce ne ko wannan kyakkyawa ne, lil isnadi, magana ce ake akan isnadin da aka kawo wannan hadisi, ba wai ana magana ba ne akan matanin hadisi, ba ana magana ba ne a kan matanin hadisi, ba wai ana yin magana akan matanin ba ne gurin waɗanda suke gwanaye, gurin waɗanda suke gwanayen sanin hadisi. Dan an ce wannan ingantacce ne, to galibi magana ce akan isnadin da hadisin ya zo da shi. Yasa irin nan ne ake samun ƴan azarbabi wanda dan sun ga wani malami ya guji kan hadisi da cewa ai yana da rauni, sai su ɗauka cewa ko lalle a matanin hadisin yake nufi, wanda ba lalle ya zamo haka ba. Ba lalle ne ya zamo yana magana akan matani ba. Asali in an yi magana, in dai irin littattafan da ake kawo isnadi ne, za a kawo isnadi cikakke. Don an yi magana a kai, to ana magana ne a kan isnadi, a kan isnadin, ba a kan matanin ba. Ta yi matanin ya zo da wasu isnadan daban-daban, ba wannan isnadin ba, amma dai shi wannan isnadin za a ba shi matsayin. Idan hadisi zai zo da isnadai 99, dukkanin su ingantattu, sai zo da isnadi ɗaya da rauna. Misalin malaman hadisi in sun zo magana a kan hadisin a zuwansa da wannan isnadin, sai su ce rarrauna ne, rarrauna ne, ba za su dubi wancan 99n da ya zo wanda duk ingantattu ba ne. Sai in an koma za a magana a kan ɗaya daga cikin 99n shi ne sai su ce kuma ingantacce ne. Don wanda suka ce ingantacce ne akan wannan ɗin, ba akan wannan guda ɗaya wanda yake shi ya zo da rauni ba. To abin da yasa ake cewa shi yin hukunci kan hadisi ana duban isnadin ne wato ko kawai. Abin da yasa dan an ce ma isnadi ingantacce ne, ba wai lalle yana nuna kuma matanin ingantacce ne ba. Saboda ne dan ta yi matanin yana ɗauke da wata illa. Akan samu hadisi isnadinsa ya yi daidai, ba abin da ya taɓa. Duk waɗanda suka zo a cikin isnadin sun cika sharuɗan da ake buƙata wajen a yi hukunci ga hadisi cewa ingantacce, ko a yi hukunci ga isnadi cewa ingantacce ne, amma kuma matanin ya zama yana ɗauke da wata illa, wanda wannan zai sa shi isnadin ingantacce ne amma matanin kuma ba ingantacce ba ne. Shi yasa akan samu isnadi ingantacce amma matanin kuma da ya zo da shi ba ingantacce ba. Aure shuzuri, ko don saboda an samu wani shuzuzi a cikinsa, ya bauɗe daga ruwayar waɗanda yake sun fi yawa. Yanzu misali kamar wanda suka ruwaito cewa wato hatta la tadari yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Kaga wannan isnadin ingantacce ne, amma matanin ya yi shuzuzi, saboda yadda aka sani shine hatta la tadari shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, amma ba hatta la tadari yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu ba. Kaga wannan dan tasifin da aka samu a ciki sai yasa an samu shuzuzi. Dan duba ya tabbata su ga su yanda suka zo da shi, shi yasa ne wannan matanin duk da cewa ya zo da isnadi tabbatacce, amma kuma ba lafiyayye ba ne, yana da shuzuzi. Sai dai kai hukunci da cewa ingancin ko kyan ya haɗa an matani ma, ba wai ya tsaya kawai ga isnadin ba. Nuni idan ma'abocin kiyayewa wanda yake tabbatacce, an tabbatar da mai kiyaye hadisi ne, ya kawo hadisi kai tsaye ya ce wannan ingantacce ne, to sai a ɗauka cewa magana ce wadda ta haɗa da sanadin, ta haɗa ma da matanin. Akwai wasu kalmomi da malamai suke amfani da su wajen ba da hukunci ga hadisi. Misali su ce hadisin jayyidu ko isnadin jayyidu, to suna nufin cewa hadisi ne wanda za a karɓa. Ko su ce hadisin sabitu, ko su ce hadisin salihu, ko su ce hadisi ne mujawwad. To duk wannan dai suna nufin hadisi ne wanda za a karɓa, shi yasa guda huɗu kenan ko. To Wayannan matsaye ne da suke tsakanin hadisi wanda yake ingantacce da wanda yake kyakkyawa. Wato hadisi ne wanda shi ya haura a ce kyakkyawa ne, amma bai kai a ce masa ingantacce ba, da shi ne ake faɗa musu wannan lafuzza. Amma wasu malamai suka ce a wannan magana ba za ta yi ba, dan ba wasu da tsakanin kyakkyawa da ingantacce. Hadisin duk da ya haura a ce kyakkyawa ne, to ya kai a ce ingantacce ne. Hadisin duk da bai karasa a ce ingantacce ba ne, to ya dawo a ce kyakkyawa ne. Shi ya sa ba wani matsayi tsakanin su. To eh, akwai baitin zai zo a gaba, wata nusar ana gabatar da wannan ne a kansa. To sun kusanta da wanda ake kira mushbihul hasani, wanda ake cewa wannan hadisi yayi kyau, wa haza hadisun mushbihu, wannan hadisi ne mushbihu wanda Abu Hatim Razi haka yake yawan zuwa, yanda can yake yawan faɗa. Shi Abu Hatim Razi shine mai yawan faɗa ya ce haza hadisun mushbihu, yanda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa an huwa fi qauli Abi Hatim an. To shi hadisi wanda ake cewa musbihu shine wanda yake yana dab da ake kyakkyawa ne, kusante ne tafiyar su, shi yasa hadisin mushbihun shi ma ana kafa hujja kenan da su. Yalla sai wanda yake ingantacce shine ake kiransa sabitu, wanda yake kyakkyawa shi ba a cewa hadisin sabitu. Hadisin da yake shi matsayinsa kyakkyawa ne kadai, to ba a cewa hadisin sabitu, sai wanda yake ingantacce shine ake cewa sabitu. Ko ya haɗa da wanda yake ma kyakkyawa, ana kiran ingantacce sabitu, ana kiran kyakkyawa ma sabitu. To jayayya tsakanin malaman hadisi wanda yake tabbatacciya, wasu dai sun ce ai ya haɗa da yadda shi kansu Jalaluddin Suyuti ya kawo a Taqrib kenan, cewa ai sabitu akan sake shi ga wanda yake kyakkyawa ma, ba sai kawai ingantacce ba. To alhamdulillah, an gama bayani akan hadisi wanda yake kyakkyawa. Wasai nau'i na uku wanda shi ne hadisi wanda yake rarrauna.